Ƙungiyar malumma da ke sana'ar koyarwa a Ghana, wato Ghana National Association of Teachers a Turance, GNAT a taƙaice, ta yi kira ga koyar da ilimin iya ruwa ko iyo a cikin rafi ga malumma da ake turawa zuwa yankuna da ke da rafuka a kewaye da su. Wannan ƙungiyar ta yi imanin cewa wannan yunƙurin zai taimaka a wurin ceton rayukan malumma a yayin aukuwar hatsarin kwale-kwale da kiyaye sana'ar koyarwa a waɗannan unguwannin. Sai dai shugabannin babban ƙungiyar sana'ar koyarwa na Ghana ne suka ba da wannan shawarar a yayin bikin ba da wasu kayayyakin kare kai ga mambobinta a garin Kudokope da ke a cikin gundumar Krachi ta Gabas da ke a yankin Oti. Labari ya yi nuni da cewa a cikin watanni shidan farkon wannan shekarar an samu aukuwar hatsarin kwale-kwale har sau biyar, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar fiye da mutum 20, wanda suka haɗa da malumma da ke koyarwa ɗaliban makarantu. A cikin unguwannin da ke kewaye da waɗannan yankuna kuma, amfani da kwale-kwale shi ne hanyar sufuri daga unguwa ɗaya zuwa wata unguwa daban, a yayin da ake alaƙanta ɗaukan jama'a da kayayyaki fiye da kima, da rashin sanya rigar kare kai daga nutsewa a yayin aukuwar hatsari, da sauran dalilai da kuskuren ɗan-adam, inda yin hakan ke yin barazana da janyo koma baya a unguwanni da ke kewaye da wannan rafukar. Da yake jawabi ga jama'a da suka halarci wannan taron, shugaban ƙungiyar GNAT, Reverend Isaac Owusu, ya zargi hukumar kula da ilimi na ƙasar Ghana da sakaci a kan nauyin da ya rataya a wuyarta na rashin kammala abin da yake wajibi a kanta na yarjejeniyar da ke a tsakaninta da ƙungiyar malumar GNAT, inda ya kamata a baiwa zancen kare rayukan malumma a yankunan da ke kewaye da rafuka fifiko da tare da rayukansu. Har ila yau, Reverend Owusu ya ba da shawara ga hukumar kula da ilimi ta ƙasa, wato Ghana Education Service a Turance, da kada ta aike da malumma da ba su iya iyo a rafuka ba zuwa unguwanni da ke kewaye da rafuka, har sai an horar da su yadda za su tsira daga cikin rafuka idan aka samu aukuwar hatsarin kwale-kwale. Sai dai ya yi kira ga hukumar kula da ilimi ta ƙasa da ta samar da taimakon sojin ruwa domin ba da horo a kan iya iyo a rafuka ga sabbin malumar koyarwa da ake matuƙar buƙatar hidimominsu a waɗannan unguwanni. A nasa ɓangaren, babban sakataren ƙungiyar malumar GNAT, Thomas Musa Tanko, ya jaddada ci gaban da aka samu na tsarin cimma muradin inganta tsarin ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 4 da ke kira ga yanayin samar da ilimi mai inganci ga kowa kafin shekarar 2030, a yayin da ya yi kira ga dukkan sahihan matakai da kawar da shingaye da ke janyo ƙarin matsaloli a unguwannin da ke kewaye da rafuka da ke fama a wurin samar da ilimi mai inganci ga al'umma. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Wata gidauniya da ke da cibiyarta a ƙasar Amurka mai suna United Foundation for Global Development, UFGD a taƙaice, tare da haɗin kai da abokiyar aikinta da ke a ƙasar Ghana mai suna Association of Youth and Young Adult Development, wato AYAD a taƙaice, sun gudanar da bikin ƙaddamar da ginin masallaci ta.
Tare da karamar asibitin kula da mata da ke ɗauke da juna biyu a cikin karamar hukumar Ayawaso ta Gabas a unguwar Nima da ke a yankin Greater Accra. Wannan bikin ya samu halartar manyan baki daga ma'aikatu daban-daban, a cikinsu har da dan majalisar dokokin wannan mazabar, Honorable Mark Nasir Toure, da shugaban karamar hukumar Ayawaso ta Gabas, Honorable Hajiya Salma Sani, da shugabannin ƙananan hukumomi, da jakadar Palestine a Ghana, da shugaban mazhabar Ahlus Sunna wal Jama'a, Sheikh Umar Ibrahim, da sarakunar gargajiya, da wanda ya assasa ƙungiyar UFGD, Alhaji Almarhum. A sanda yake jawabi a gun wannan taron, jakadar ƙasar Palestine a Ghana ya fada cewa ƙasar Ghana da ƙasar Palestine suna da alaka ta diflomasiyya da ke da tarihi mai tsawo, inda ya sha alwashin ci gaba da wannan aikin. Sai dai jakadar ƙasar Palestine a Ghana ya nuna farin cikinsa da halartar wannan bikin kaddamar da manyan ayyuka guda biyu ga jama'ar wannan mazabar, inda ya gode wa gidauniyar UFGD da Ayyad da kira a gare su da su ci gaba da gudanar da wannan ayyukan ci gabar al'umma. A nasa ɓangaren, shugaba mai barin ofis da ke kula da wannan karamar asibitin tare da sabon shugaba mai kama aiki sun nuna farin cikinsu da yadda jama'a suka ba da haɗin kai a cikin gudanar da wannan bikin, sabili da kungiyoyi masu zaman kansu da dama sun kawo jiki da nufin samar da ci gaba, sai dai sun janye daga bisani. To amma ba haka zancen yake ba tare da gidauniyar UFGD. Sai dai shugaban gidauniyar UFGD a yayin hirarsa da wakilin sashen labarai na Gaskiya Plus ya fada cewa
First of all, it's for the sake of Allah. We don't do it for ourselves.
An gudanar da wannan aikin ne saboda Allah, ba domin amfanin gidauniyar ba. Muna gode wa Allah, kuma mu mutane ne da ke tsoron Allah a cikin gudanar da ayyukanmu. Ya ce kada a jira har sai abin alkhairi ya zo ga jama'a. Abu mafi dacewa shine ana bin aikin alkhairi ne idan ana bukatarsa.
Do not sit down and wait for something to happen. You go after it. You want something, go after it. Do not wait. It's not going to happen if you're sitting there.
A cikin hirarta da wakilin sashen labarai na Gaskiya Plus, Honorable Hajiya Salma Sani Adams Kuta, shugaban karamar hukumar Ayawaso ta Gabas, ta yi karin haske a gun wannan bikin, inda take cewa:
Mun gode ma Allah ƙwarai da gwada muna ranar ga, domin yadda Allah ya faɗi, innamal a'malu binniyat, niyyar mutum shi ke cin gaba cikin aikin duka. Allah ya san niyyar mu, niyya na ina da passion wurin health, wurin education, wurin ababe da yawa, amma hannu guda bai taɓe yadda kowa ya sani. Shi sa mun gode ma Allah da Iyad yau sun zo su ma su yi muna clinic, women clinic nan ga shi, kuma suka yi masallaci mai kyau. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kuma mu da su yanzu muna cikin negotiation, wasu mu help kuma any other abin ga yadda muka gani an ba mutane ma help da yawa, cash an ba su, an ba su equipment, machines da freezers da ababe. Shi sa mun gode ma Allah ƙwarai. Allah ya sa su da alheri, Allah ya saka da alheri. Wurin kula kuma yana under municipality. In muka commission ko wani project, muna gaya ma wanda suke nan ga suke in charge of it to take care of the place, wurin maintenances, wurin cleaning, wurin ababe. Kuma wurin masallaci kuma ya kamata mu duka, ina urge kowa, don masallaci is open, kowa ya yi fito from community yana wuce aka kira sallah ya shiga. Kowa ya ƙoƙari ya kawo tsafta, mu kawo tsafta cikin clinic. Gashi muna da masallaci yau na. Muna so mu da kanmu a Ayawaso East muna da great people. Mu da kanmu in mu yi kuma mu kafa wani abu haka, mu yi wani abu cikin community mu da ya yi kyau ƙwarai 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 ƙwarai.
A nasa jawabin, maga kujeran wannan bikin kuma shugaban majalisar sarakunar mazabar Ayawaso ta Gabas ya yi bayani kamar haka.
Insha Allah mun farin ciki ƙwarai ƙwarai, mun farin ciki domin yau mu samu wani NGO ya mana irin ga aiki wanda ban taɓa gani ba.
Yau mun samu NGO sun muna masallaci, sun expand muna maternity home ba. Wallahi kuma office na ciki ya sun komi. So shi wallahi sun ƙoƙari ƙwarai. Kuma a yayin ga kuma abin da ka ba ne feshi kuma unguwa na yake sun tula. So shi Allah sa musu albarka, Allah sa su ci gaba, su yi nisa, su yi nisa. Ko mai su dai nema don su taimaka muna, Allah ya taimake su, ya taimake su. Ko mai kuma suke neman su taimaka a cikin Ghana kuma, Allah ya musu. Domin irin ga ba kan ya kamata a form one small committee that's take care of abin ga. Na committee da suke aka attach to wasu mosque, ina mini an ci gaba ƙwarai. Amma an bar shi a ja, ba wanda ke kula da shi, ba wani committee, ina mini ya abin ga. So shi mu advise administrators to form one small committee na musulmai that's take care of it, nan da yadda.
Bayan assasa wannan gidauniyar kimanin shekaru 6 da suka shuɗe, gidauniyar na da ressa guda tara, da burin assasa ressa a cikin yankuna guda 16 a faɗin ƙasar Ghana, da burin samar da ci gaba da ƙarfafawa al'umma. Wannan gidauniyar ta ba da taimakon mashin ɗinki da na'urar adana kayan abinci wato freezer, da ba da taimakon kuɗi ga mabukata da ke da shirin kafa sana'o'i na kansu. A ƙarshe, babban sakataren ƙungiyar Ayyad da wata da ta samu amfanin wannan taimakon sun yi jawabi ga wakilin sashen labarai na Gaskiya TV Plus, inda suke cewa.
Sunana Kasim Yahya Swala, ni ne General Secretary na Ayyad. Alhamdulillah, yau mun zo mun commission wanga project, shine na maternity hall expansion kuma da masallaci cikin Nima Polyclinic ga. Alhamdulillah, wani kwanakin baya muka zo daga hospital as ƙungiya, mu zo mu cire wanda suka haifu nan ga ba su iya su biya bills su. To da muka zo, babban doktan da ke nan ga den ya ce muna to ga kukan da suke da shi, wurin sallan su bai da kyau, kuma wurin maternity hall su ya masu, matan suka zo ba su samun wurin zama. Shi muka ce mai ba damuwa, mun kai kuka ga manyan mu, insha Allah suka ji mu, mun cika burin su. Da muka kai kukan su, Sheikh Ayub da Hajj Daud Barhum suka amsa kukan su. 3 months ago muka zo muka cut sod ma wanga maternity hall expansion kuma da masallacin da muka yi. Da muka zo sun ce ko mutane da yawa sun zo, suka zo shi su yi picture da su, wai sun yi musu shi su gudu, amma mu yi hankuri, muka zo kan mu gudu. To insha Allah yau su da kansu sun yi farin ciki sosai, kamar abin da muka ce mun yi, alhamdulillah mun yi shi kuwa. Kuma wanga bai zama first kuma ya zama last developmental project da damu yi cikin unguwanmu Nima, don nan ga ƙungiyar ya fara kafin ebuwa su sauran wurare Ghana. Yasa insha Allah more developmental project ya zo Ghana.
Sunana Asana Umar Yelede. Gaskiya Ayyad members sun tanye ni da yawa. Da na ga mashin na ji daɗi fa, jina da bata taɓa jin ta fa. Kuma mashin ga dai tanye ni rayuwa. Domin aikin da nake ga ina so aikin da nake yi. Ina so aikin na kuma na samu. Na gode. Allah ya sa albarka.
Ya zuwa yanzu kimanin mutum 250 ne suka samu taimakon kayayyaki kamar mashin ɗinki da kwamfutoci da na'urar busar da gashi da na'urar yin aski da na'urar adana abinci na firiza, a yayin da wasu unguwannin suka samu taimakon gina musu rijiyoyin borehole domin samar da ruwa mai tsafta ga al'umma da ke zaune a waɗannan unguwannin. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
A ƙoƙarinta na neman sanya farin ciki a zukatan marayu da ma 'ya'yan marasa ƙarfi, wata mata 'yar ƙasar Turkiyya mai suna Dilara Sultan Aflan ta ɗauki ɗawainiyar gina katafaren makarantar Arabiyya da Ingilishi a garin Effiduase Asokore a nan jihar Ashanti domin kula da marayu da 'ya'yan marasa galihu. Taron buɗe kan makarantar da aka gudanar a ranar Arafa ya samu halartar gumman jama'a sassan faɗin ƙasar, ciki har da mataimakin shugaban Ahlus Sunna wal Jama'a a Ghana, Sheikh Muhammad Kamil Dangigala, da limamin sunna na yankin Sekyere ta Gabas, Sheikh Muhammad Sani, da shugaban makarantar Zakiya Bintu Abdullahi As-Sinani, wato Sheikh Ibrahim Abdallah, da wasu jami'ai a hukumar neman ilimi ta jihar Ashanti.
والطور وكتاب مسطور.
في رق منشور.
Yayin jawabinsa, shugaban ƙungiyar ba da lamuni ta ƙasar Turkiyya, Ganish Feneri, da aka baiwa kwangilar gina makarantar kana ta sa hannun cibiyar Institute of Quranic Studies, wato Ummul Mu'minin Foundation, ya bayyana cewa suna wannan aikin taimako ne domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya buƙaci da musulmi ya tallafa wa ɗan uwansa musulmi.
20 yıl içerisinde bu zorlukları aştı ve şu anda dünyanın birçok ülkesinde.
Ɗaya daga cikin wakilan ƙungiyar ya yi ƙarin haske kan manufarsu a gefen taron.
Kasan important shi shine na farko mu duba yadda Manzon Allah ya magana game da batun maraya. Duk wanda ya san abin da an ka magana kai kan maraya cikin Kur'ani da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda ya kamata a faranta musu rai. To lalle ya kamata a duba wa'annan yaran, ya za a yi a kiyaye musu na farko addininsu. Na farko ga iyayensu sun bar duniya. Kaga yaro maraya ne, an rabu da shi. To na daga cikin abin da ya sa aka gina wanga, saboda irin wa'annan yaran a kawo su daga nan a kiyaye musu addininsu da mutuncinsu. Dalili kenan. Na'am. A shawarar da zan bai wa al'umma shine in Allah ya baka arziki ka gode mai. Na daga cikin godiyan Allah da za ka mashi da arzikin da ya baka shine ka gina irin wannan. Manzo Allah ce ko da da ka kama kan maraya baka da abin da za ka bashi, kama wannan kai kurin yaron ya yi dariya ya yi murmushi, manzo Allah ce Allah na gafarta ma kurakuranka. Ashe yana da muhimmanci a ce mu kuma nan ba shi wayan sun fito wani sun muna ba, mu ma mun iya mu yi. Saboda shi abin da zan gwada ma jama'a kenan. Na'am.
Shi kuwa mataimakin shugaban Sunna a Ghana, Sheikh Muhammad Kamil Dangigala, ya buƙaci da waɗanda anka baiwa wannan makaranta riko da su yi ƙoƙarin tabbatar da cewa sun aiwatar da abin da ya dace.
Gaskiya dai wannan ya taimaka wa musulmai ƙwarai, domin abu ne da yake ana neman shi ma da jimawa, insha Allah sa ka samu. Abin da sauran ne ya za a yi a manage abin yayi kyau, amma nema dai ana nema, amma sauran yadda za a yi a kula da shi ya zama cin gobe a zo a same shi ba haka yake ba. Kamar na zo ga ga carpet ne, ya kamata a ce mu mu yi ƙoƙari mu samu abin nan tiles, ko ina sa mai tiles, kaga lokacin nan mun gyara abin yayi kyau kenan. Amma muka bar shi haka nan har ya zo lalace kuma, to kusan kamar mu yi ƙoƙari ba. Shi yasa ina kira ne, wannan abin da alheri ne mai girman gaske, amma mu yi ƙoƙari mu ma sauran gyare-gyare mu gyara, sannan yaran kuma a kula da marayun da ya kamata a sa su wanga wuri, saboda gobe a ci amfanin su, wanda suka aiki kuma su samu amfanin su ran tashin kiyama.
Wasu al'umman da suka halarci taron sun yi tsokaci.
Mun ji shi da daɗi ƙwarai, muna daɗi don marayun na da yawa karuwa suke yi. Don shi da aka gina muna mun ji shi ba mu san da za mu kwatanta ba. Mun ji daɗi ƙwarai, wanda suka yi Allah saka musu da alheri.
Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Effiduase Asokore, Ghana.
Mazauna wasu unguwanni a Kano na kokawa kan lalacewar tituna da kuma toshewar magudanan ruwa, musamman a lokacin damuna. Babban titin unguwar Getsi da ke Tudun Murtala na daga cikin inda matsalar ta yi ƙamari. Mazauna unguwar sun ce suna fama da matsalar toshewar hanyar da kuma ambaliya a duk lokacin da ake ruwan sama.
Bisa wannan titi, idan Allah ya sa an yi ruwa, akwai dagwalo da yake gudanowa. Har ita wannan gada ma, musamman wannan gada a toshe take, an kwakwale. Idan an kwakwale gaban kuma baya fita. Ruwan idan ya zo, mutane suna fito da bola sai ya tushe gurin. Saboda haka muna roƙon gwamnati, wannan sabuwar gwamnati mai adalci, da ta taimaka ta kawo mana ɗauki, a ɗan agaza mana don a ɗan mu samu ɗan ci gaba a titin da yake ɗan gudana a unguwar.
Sunana Abdulhamid. Mu ne mazauna wannan wajen. Kuma matsalar da ake samu a hanya, ga abun hawa, ruwa yana taruwa a kan hanya. Kasantuwar lokacin da muka tsinci kanmu lokacin da ba ruwan gurin damuna ba, kuma gurin baya zaunuwa saboda kura da cikin gidaje da suke shiga, da matsalolin da mutane suke samu masu cututtuka, har ciwon asma duk yana kama mutane. Akan samu wannan matsalolin akan hanya.
Isa Abdulhamid wakilin shugaban ƙungiyar unguwar ne, ya ce zuba shara a magudanan ruwan na daga cikin dalilin da ke haifar musu da irin waɗannan matsaloli.
Wato a hakikanin gaskiya, shi wannan titi da ake gani, a daidai gwargwado mutane sun yi iya daidai gwargwadon su, don akwai wanda suke kawo tifa su zuba a kan lalacewar yadda titin yake. To amma bisa ga yanayi, idan aka yi ruwa, kamar ambaliya ruwan yake yi. Saboda haka to wannan tifa da aka zuba ta akan titi, ruwan nan gaba ɗaya yake kwaranyewa ya zaizaye wajen. Saboda haka shine muke kiran gwamnati mai adalci da ta duba yanayin wannan hanyar da ta kawo mana agaji da ɗauki. Sannan kuma abu na biyu, ina so da Allah ranar gwamnati, ƙorafin da zan yi, shi kanshi magudanan ruwan, za a ga cewa akwai masu shaguna ko masu gidaje, za a ga ba sa lura da abin da yake ya dace. Amma mun ji daɗi tunda shi mai girma gwamna ya ce zai kafa kwamiti wanda zai riƙa lura da su asalin magudanan ruwa. Saboda haka muna goyon baya 100%.
Ismail Garba Gwammaja shi ne daraktan wayar da kai na ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, ya ce inganta tsaftar muhalli na daga cikin manyan ayyukan da gwamnatin Kano ta sa a gaba.
Yanayi na wannan gwamnatin da ta zo da irin burikanta da manufofinta, so muhalli yana ɗaya daga cikin manufofi, ko kuma in ce manyan ƙudure-ƙudure wanda gwamnatin nan ta sa a gaba. Tunda tun daga shigowarta, in ka dubi yadda take yaƙi da kwashe shara a cikin birnin Kano da kewaye, za ka san cewa tana da kyakkyawan ƙuduri akan abin da ya shafi harkar muhalli. Saboda haka a kirana ga jama'a har kullum shine a daina zubar da shara barkatai a bakin tituna ko a cikin magudanan ruwa. A kai ta inda gwamnati ta tanada a zubar, domin ta nan ne zai ba wa jami'anmu dama wanda suke fita suke kwashewa su je su kwashe a wannan gurin, tunda dama an san da shi kuma guri ne da aka tanada domin zuba wannan shara.
Ya ƙara da cewa jama'a su ci gaba da bin dokokin da hukumomi suka gindaya domin magance matsalolin da ke haifar da lalacewar muhalli. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus daga Kano a Najeriya.